به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 82 a karatu da muke gabatarwa, littafin Sharhu Sunna na al'imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahama. Za mu karanta matsala ta 115 ita kaɗai, wato a shafi na 302 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan duba da taurari. قال المؤلف رحمه الله, mai littafin, Allah maɗaukake masa rahama, ya ce wa aƙallan nazara fin nujumi, ka rage nazari game da ilimin taurari. Aƙallan nazara fin nujumi, ka rage nazari game da ilimin taurari, illa ma tasta'inu bihi, sai dai gwargwadon ilimin da za ka samu taimako ta dalilinsa, ta hanyarsa, alama waƙitis salati, akan gane lokutan sallah, akan gane lokutan sallah ta hanyar ilimin taurari. Ya ce ka rage dukkan wani nazari, bincike game da ilimin taurari, sai dai ilimin da zai taimaka maka, shine tasta'inu bihi, ilimin da za ka samu taimako ta hanyarsa, alama waƙiti salati, ta gane lokutan sallah. Walha amma siwa zalika, ka yi watsi da duk wani ilimin taurari wanda ba haka ba. Duk wani ilimin taurari wanda ba zai taimaka maka ka gane lokutan ibada ba, wannan ilimin ka yi watsi da shi. Idan aka ce walha, ka shagaltu, ka watsar da shi. Me dalili? Ya ce fa'innahu yad'u ila zandaqati, saboda wannan ilimi na taurari yana kiran mutane zuwa ga munafinci. Allah ka tsare mu. Magana ce yayi takaitacciya, amma magana tana da tsawo, tana buƙatar bayani mai faɗi. Za mu dubi abubuwa guda biyar game da wannan matsala tashi insha Allah. Matsalar da ya magana a kai, abu na farko shine yana magana game da ilimin taurari. Ilimin taurari da yake magana a kai, haɗarinsa yana da girma saboda an samu duba ta hanyar taurari. Shi ma ilimi ne. Akwai mutanen da suke duba ta amfani da taurari. Allah shi kare mu. To wannan ba ilimi ne wanda aka same shi a yau ba, daɗaɗɗen ilimi ne. Duba ta hanyar taurari abu ne wanda ya kasance tun kafin zuwan manzon Allah. Za ka samu wannan ta bayanin malamai daban-daban waɗanda suka yi magana game da tarihin aƙida. Daga cikinsu akwai Alƙadi Iyad, Allah ya mishi rahama. Alƙadi Iyad ya rasu a hijira ta 544, shekarunsa 900 rabuwansa da duniya a yau, rahimahullah. Maganarsa ta zo a littafai daban-daban. Akwai a Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafi na 223. Alƙadi Iyad ya yi magana game da tarihin duba da taurari. Yana cewa kanat kihanatu fil arab, tun daɗewa an samu duba da taurari a wajen Larabawa. Wato bokanci gaba ɗaya yanda ya kasance kafin zuwan Annabi Muhammad ya kasance ne ta nau'uka guda uku. A lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya taras da Larabawa suna da wasu hanyoyi manya guda uku na bokanci. Ya ce na farkonsu, yakunu lil insani waliyyun min aljinni yukhbiruhu bima yastariquhu min as-sam'i.
Minas sama'i. Larabawa a wancan lokaci ana samun boka wanda ke da aljani, yana da wani aljani musamman majibincinsa wanda yake ba shi labarin abin da yake samowa daga sama. Yana samun labari daga sama, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sanar da mala'iku. Wannan aljani zai sato wannan maganar sai ya kawo ga wannan bokan. Wa hadha al-qismu batala min hina ba'atha Allahu nabiyya. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad, sai Allah ya dakatar da wannan hanya. Amma kafin zuwan manzon Allah abin yayi yawa ƙwarai. Hanya ta farko da bokaye suke samun ilimi shine ta hanyar aljani wanda yake samun labari, labari wanda mala'iku suke yadawa a tsakaninsu a sama. Idan ka dubi suratul jinni, su kansu aljanu suna cewa wa inna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sam'i. Da can muna da guraren da muke zuwa mu tsuguna muna sauraron magana da ake a sama. Faman yastami'i al'ana yajid lahu shihaban rasada. Amma daga lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, sai zamanto Allah yana harbin waɗannan aljanu, ana jifan waɗannan aljanu da taurari. To sai zamanto abin yayi kaɗan, bai ƙare gaba ɗayansa ba, amma mafi yawa hanyar da larabawa suke samun labari ta sama, Allah Maɗaukaki ya datse. Saboda me? Saboda za a aiko annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai riƙa samun magana daga sama. To ba zai yiwu a ce an ƙyale aljanu suna ɗaukar labari da ke zuwa ta sama ba. Al'amari zai rikice wa mutane. To wannan hanya guda kenan, in ji Alqadi Iyad, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Yace na biyu, akwai boka wanda ke da aljani. Shi wannan aljanin yukhbiruhu bima yatra'u aw yakunu fi aqtaril ardi wa ma khafiya anhu mimma qaruba aw ba'uda. Shi wannan aljani wanda boka ya aji, shi kuma ba sama yake tafiya ya samo labari ba. Shi wannan aljanin yana zagaye doron ƙasa ne, kusa ko nesa. Saboda haka aljanin zai kawo mishi labarin abin da ke faruwa a doron ƙasa, ba a sama ba. To kaga shi wannan lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ba a datse shi ba. Saboda haka yasa zaka ji boka yana gaya maka sunanka, garinka, inda ka fito, saboda ajiyar aljani wanda yake gaya masa abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa, ba a sararin samaniya ba. Duk mutumin da zaka tafi gurinsa ya ce ma ga sunanka, baka taɓa haɗuwa da shi ba, har kana mamaki, yana mu'amala ne da aljani. Allah ka tsare mu. Shine ya ce na uku su ne almunajjimun. Almunajjimun su ne waɗanda suke yin duba da taurari. To wannan nau'i ya fi faɗi, nau'in duba ta amfani da taurari. Wa min hadha alfanni shine aka samu al-irafa. Al-irafa shine asalin duba. Sahibuha, wanda ke wannan shi ake ce masa al-arraf. Al-arraf shine wanda ke ƙoƙari yake korafin ya san gaibi. Wa huwa alladhi yastadillu ala al-umur bi asbabin wa muqaddimatin. Saboda haka suna amfani da wasu hanyoyi na iya sanin wani al'amari da ya shafe ka. Za a yi kulumboto, za a yi surkulle, za a yi tsatsuba. Ta waɗannan hanyoyi ake ce maka ga abin da ke faruwa game da kai. Wannan shi yake da yawa, yake da nau'uka daban-daban. Saboda haka akwai mutumin da yake amfani da bugun ƙasa, kaga yana ƙarƙashin almunajjimun, wanda zai amfani da bugun ƙasa da mutumin da zai amfani da asalin duban taurari ɗin. Alqadi Iyad ya ce wa hadhihi al-abrub kulluha. To amma a ka'ida ta musulunci, duka waɗannan nau'uka na bokanci gaba ɗayansu ana kiransu alkihana, dukkansu bokanci ne. Da wanda ke amfani, da wanda ke duba, da wanda ke bugun ƙasa, da wanda ke amfani da aljani, dukkansu bokanci. Wa qad akzabahum kullahum shar'u, kuma dukkansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su a cikin Alqur'ani. Wa naha an tasdiqihim wa ityanihim, Allah ya haramta ka gaskanta su, kuma Allah maɗaukaki ya haramta mutum ya je wurin su. Wannan bayanin Alqadi Iyad kenan. Sannan akwai al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi shekararsa 928 rabuwansa da duniya, Allah madaukake masa rahama.
Littafin Sharhu Sunna yana mujallar na 12, shafin 183. Abinda yake bambanta waɗannan, idan aka ce maka alkahinu, wanda za ka same shi a littafan malamai daban-daban, suna ƙoƙarin bambanta waye alkahinu, wane ne al'arrafu. Sai ce alkahinu huwa alladhi yukhbiru anil kawa'in fi mustaqbali zamani. Idan mutum ya baka labarin abin da zai auku nan gaba, to shi ake ce ma alkahinu. Yadda ma'rifatul asrar, saboda haka yana korafin ya san sirri, wa mutala'ata ilmal gaibi. Al-Imam al-Baghawi ya ce wa kana fil arabi kahana, tuntuni Larabawa suna da irin waɗannan bokaye waɗanda ke korafin sun san abin da zai auku a nan gaba. Faminhum man kana yaz'umu anna lahu ra'isan min al-jinn, akwai wanda ke riya cewar yana da aljani wanda shi yake masa aiki, wa tabi'a talqi ilaihi al-akhbar, saboda haka yana samun labarai ta hanyar aljanu. Wa minhum man kana yadda'i annahu yastadriku al-umura bi fahmin u'tiyahu, akwai mutumin da shi kuma ba wai yana amfani da aljanu ba ne, yana amfani ne da wasu hanyoyi na ilimi da yake ganin ta wannan hanyoyin yake samun fahimtar abin da zai tabbata wanda ya shafi ilimin gaibi. Sannan akwai al'arrafu. Abin da ya bambanta alkahinu da al'arraf, al'arraf huwa alladhi yadda'i ma'rifatal umuri bi muqaddimati asbabin yustadallu biha ala mawaqi'iha. Shi al'arraf yana baka labarin abin da ya riga ya auku, shi kuma alkahinu yana gaya maka abin da zai auku. Wannan shi ya bambanta tsakaninsu. Saboda haka idan an yi wa mutum sata, zai tafi wajen al'arrafu, shine wanda zai masa bayani kalmasuruki min alladhi saraqaha wa ma'rifatu makani dalla. Wani abin ka ya bace, ka je ka same shi, sai ya gaya maka wannan abin da ya bata yana wuri kaza, wa nahwi zalika min al'umur. So amma dukkan su gaba ɗayan su bokaye ne. Haka nan Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, shi kuma shekararsa 838 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Alkahinu alladhi yata'ata al-khabara an al-kainati fi mustaqbal zaman, haka ya tabbatar boka shine alkahin wanda ke korafin zai iya sanin abin da zai auku nan gaba. Yadda ma'rifat al-asrar. Wa minhum man kana yazumu annahu ya'rifu al-umur bi muqaddimati asbabin yastadillu biha ala mawaqi'iha min kalamin. Saboda haka zaka samu shi boka shi ke amfani da sambatu da surkulle, in ma ta wasu maganganu da yake yi, waɗannan kalmomi da suke amfani, au bi fi'lihi au halihi, ko ta wasu abubuwa da yake aikatawa, ta nan zai iya gano al'amarin da ya buya. Wanda ake ce masa al'arraf alladhi yadda'i ma'rifata shay'il masruq. Idan mutum yana korafin ya san abin da ya riga ya auku, kamar an yi sata ko wani abu ya ɓace, to shine al'arraf. Wa makani dalla wa nahwiha. Sai ce wal hadithu fihi man kana atakahinan. Amma idan ka zo ta hadisin manzon Allah, shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi magana a kansu, qad yashtamilu ala ityanil kahin wal arraf wal munajjam, da boka wanda ke korafin sanin gaba, da boka wanda ke duba, wanda ke iya faɗa maka abin da ya wuce, da almunajjim wanda yake amfani da duba na taurari, gaba ɗayansu Annabi ya haɗa su a hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To babu shakka wannan ya tabbata tun kafin zuwan manzon Allah. Wannan abu ne muhimmi da ya kamata musulmi ya sani. Tun manzon Allah bai taho ba ake bokanci a doron ƙasa, hatta cikin Larabawa sun sani, suna da shi. A kafin zuwan Annabi ma Larabawa ba su da abin da suka riƙe kamar bokanci. Sun ɗauke bokanci a matsayin hanyar rayuwa. Saboda haka sai bokaye suka zama su ne alƙalai kafin bayyanar manzon Allah. Zuwan musulunci shi ya rage tasirin bokaye ga wato aƙida ta Larabawa. Za ka ga wannan a cikin Ma'alimu Sunan, littafin al-Imam al-Khattabi, a mujallar na 4, shafi na 225. Haka nan Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a mujallar na 2, shafi na 217. Sannan Fathul Bari, mujallar na 10, shafin 217. Duk waɗannan malaman sun taho da bayani kamar yadda muka gabatar.
Tuntuni akwai bokanci kafin zuwan Annabi Muhammad. Kuma waɗannan nau'uka na bokanci da ake magana a kai dukkansu, kamar yadda ka ji, a zamanin jahiliya Larabawa suna riƙe da su. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wajibi ne mu sani cewa duba da taurari sihiri ne. At-tanjimu sihirun. Idan mutum ya duba da taurari, da shi da mai sihiri matsayinsu guda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce sihiri, Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa mana, walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Wannan ya taho a Suratul Baqara, aya ta 102. Allah ya ce sun riga sun sani duk mutumin da ya sayi sihiri ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. So kaga kenan sihiri yana da haɗari. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa, ba maganar manzon Allah ba, wannan aya ce ta Alƙur'ani. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Duk mutumin da ya nemi sihiri da kuɗinsa, to babu shakka wannan ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Kar ya ɗauka yana sallah yana azumi, wannan sallah da azuminsa banza ne. Allah ya riga ya faɗa ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duba da taurari sihiri. Wannan ya taho ta hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, maniktabasa ilman minan nujumi, maniktabasa ilman minan nujumi, duk mutumin da ya koyi wani ilimi na taurari, iktabasa shu'batan min sihiri. Manzon Allah ya ce to ya koyi wani reshe na ilimin sihiri. Wannan kalma ce da ta fito daga bakin manzon Allah. Kaga Annabi ya tabbatar da ilimin duba da taurari, manzon Allah ya ce babu shakka sihiri ne. To idan ko sihiri ne, kaga mutumin da duk ya kusance shi bai da rabo a ranar tashin kiyama. Shine sai manzon Allah ya ce zada ma zada, duk sa'ilin da ya ƙara ilimin taurarin, to yana ƙara samun ilimin sihiri. Wannan hadisin al-Imam an-Nawawi ya inganta shi a Riyadus Salihin, shine hadisi na 1673. Hakanan al-Hafiz al-Iraqi a takhrijin Ihya Ulumuddin yana mujallal na 4 shafi na 117. Hadisin yana Sahihul Jami'is Sagir, hadisi na 674. Hadisin nan ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu wani ilimi, maniktabasa ilman minan nujumi, duk wanda ya samu wani ilimi na duba da taurari, iktabasa shu'batan min sihiri, to ya samu wani reshi na ilimin sihiri. Wanda a nan zaka fahimci abin da yasa al-Imam al-Barbahari yake cewa ka rage ƙoƙarin neman ilimin taurari, saboda duk sa'ilin da kake kusantar ilimin kana shiga bala'i. Saboda wannan hadisin na manzon Allah, shi yasa Annabi yake cewa zada ma zada, duk sa'ilin da ka ƙara shiga kana ƙara kutsawa ne ilimin sihiri. Kaga Annabi ya daidaita ilimin duba da taurari da kuma sihiri, ma'anarsu guda. Wanda ya taho ta bayanin mai littafin Faidul Qadir, al-Imam al-Munawi, a mujallar na 6 shafin 104. Al-Imam al-Munawi ya ce kullama zada min ilmin nujumi, duk sa'ilin da mutum ya ƙara ƙoƙarin samun ilimi na duba da taurari, zada lahu min al-ismi, zunubinsa ƙaruwa yake, misla ithmi sahiri, kamar zunubin matsafi. Shine abin da Annabi ya faɗa. Duk sa'ilin da kake ƙoƙarin ƙara samun ilimi game da duba da taurari, to daɗa samun zunubi kake kamar zunubin mai sihiri. Auza da iktibasu shu'batu sihiri ma za da hu iktibasu ilmin nujumi. Duk wanda ya ƙoƙarin samun ilimin taurari, to yana ƙoƙarin samun wani reshe ne na ilimin da ya shafi sihiri. Wannan hadisi guda kenan wanda shi yake nuna maka haɗarin ilimi na duba, ilimin duba wanda ake amfani da shi ta gefen taurari. Sannan na biyu akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma yana nuna mana haɗarin abin da ya shafi ilimin taurari.
Hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza dhukira ashabi fa amsiku." Idan aka ambaci sahabbaina, manzon Allah ya ce ku kame bakunanku. Da zaran an ambaci sahabin manzon Allah, to tsakaninka da shi sai addu'a, radiyallahu anhu. Amma kame bakinka game da zaginsa. Manzon Allah ya ce, "Wa idza zukira nujumu fa amsiku." Da zaran an ambaci ilimin taurari, manzon Allah ya ce ku kame bakunanku. Wa idza dhukira alqadaru fa amsiku. Manzon Allah ya ce da zaran an ambaci abin da ya shafi kaddara, ku kame bakunanku. Saboda babu mutumin da zai maka bayani game da waɗannan abubuwa. Ba wanda zai maka magana game da ilimin taurari sai Allah. Babu wanda zai maka magana game da kaddara sai Allah. Kuma ilimi ne da ya riga ya rufe, babu wanda ya san shi. Su kuwa sahabban Annabi Muhammad suna da daraja, idan mutum ya taɓa su to babu shakka yana shiga haɗari. Hadisin isnadinsa yana da kyau. Ibn Hajar ya kawo shi a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 11, shafi na 477. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 34. Ya zo ta riwayar Abdullahi bin Mas'ud, kuma ya zo ta riwayar Sauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Idza dhukira ashabi fa amsiku." Manzon Allah ya ce idan an ambaci sahabbai na ku kame bakunanku. Wa idza dhukira nujumu fa amsiku. Idan aka ambaci taurari ku kame bakunanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa idza dhukira alqadaru fa amsiku." Idan an ambaci kaddara nan ma ku kame bakunanku. Hadisin nan ya taho ta riwayar Abdullah bin Mas'ud, ya taho ta riwayar Sauban, ya taho ta riwayar Jabir bin Abdullah al-Ansari, ya kawo shi kazalika marfu'an. Allah ya kara musu yarda. Akwai labarin da wani tabi'i ana kiransa Maimun bin Mihran yake bayarwa game da Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas wanda mun sani sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa, yana gargaɗin almajirinsa Maimun bin Mihran, sunansa Maimun, Maimun bin Mihran, shi yake ba da labari. Wannan ya taho a littafin Sharhu Sunna, Sharhu Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, hadisi na 1134. Shi da kansa yake ba da labari, almajirin Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, ya ce, "Qala li Ibnu Abbas," Abdullahi bin Abbas ya ce min, "Ihfaz anni salasan," ka tsare min abubuwa guda uku, ka riƙe abubuwa guda uku, yana gaya mishi. Na ɗaya, "Iyaka wan nazara fin nujumi," ka kiyaye nazari game da ilimin taurari, "fa innahu yad'u ila al-kihanati," saboda ilimin taurari yana kiran mutum zuwa ga bokanci. "Wa iyyaka wal qadara," kuma ka kiyaye kaddara, "fa innahu yad'u ila zandaka." Tattauna abin da ya shafi kaddaran Allah yana sa mutum ya zama munafiki. Sai ya ce, "Wa iyyaka wa shatama ahadin min ashabi Muhammadin," ka kiyaye zagin wani daga cikin sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce, "Fa yukibbaka Allahu fin nari ala wajhika." Idan ka zagi wani daga cikin sahabban manzon Allah, to Allah zai kifa ka a wuta akan fuskarka. Kaga kenan ko da an sa mutum a wuta, azabar ma da zai samu ta wulakanci. Allah ya kare mu. So waɗannan dalilai kaga sun nuna Annabi ya mana gargaɗi, ya tabbata cewa manzon Allah da kansa ya yi gargaɗi game da ilimin taurari. Nisantarsa shi ya fi dacewa akan kusantar shi. Saboda haka yasa al-Imam al-Barbahari yake mana gargaɗi a bisa wannan ka'ida tashi. Allah ya mishi rahma. Sai abu na uku, ilimin taurari, wato duba da taurari kafirci ne. Kaga bayanin da muka yi cewa sihiri ne. Sihiri kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya kusance shi ba shi da rabo a lahira. Idan aka ce mutum ba shi da rabo a lahira, ai kaga ya zama kafiri ne. Dan kafiri ne ba shi da rabo a lahira. Idan aka ce malahu fil akhirati min khalaqin, wannan baya nuna cewar idan mutum ya shiga wuta za a cire shi. Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Ai wanda ka ji ana cewa ana cetonsa yana da rabo ne a gidan aljanna. Idan aka ce mutum ba shi da rabo a lahira, To babu shakka in ya shiga wuta dawwama zai. So za ka iya ganewa ashe babu shakka sihiri yana sa musulmi ya fita musulunci fita na gaba ɗaya. Saboda haka yasa abu na uku wajibi ne mu sani, duba da taurari kafirci. Wannan idan aka ce kafirci kuma kafircin ba ƙarami ba, kufurun akbar mukhrijun min al-milla. Don mutumin da ke duba da taurari to kafircinsa ba wai ƙarami ba ne, wannan ba musulmi ba ne gaba ɗaya. In ka dubi sharhin Fathul Majid na al-Usaimin da ake ce ma alƙaulun Mufid, ya yi magana a kai, yana mujallar na biyu shafi na 127. Kuma akwai hadisai waɗanda aka samu daga sahabban manzon Allah, ya kai riwaya kamar guda bakwai, ya kai kamar riwaya daban-daban guda bakwai waɗanda suke nuna maka cewa duba da taurari kafirci, kafircin kuma wanda yake fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Hadisin da ya fi inganci shine wanda aka samu an ba'adhi azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah, yana da mata. Matar ana kiranta Safiya bintu Abi Ubaidin As-Saqafi. Safiya bintu Abi Ubaidin As-Saqafi, matar Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Ita matar Abdullahi bin Umar ba sahabiya ba ce, ta ruwaito hadisi daga wata daga cikin matan manzon Allah. Ba ta kira sunan matan ba, amma akwai riwayar da take ayyana cewa Hafsa ce, Hafsa yar Abdullahi bin Umar din shi kansa, don Hafsa da Abdullahi bin Umar dukkansu yaran Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara musu yarda. To akwai riwaya da ta bayyana cewa Hafsa ce da take ba ta labarin wannan hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arrafan, duk wanda ya tafi ga mai korafin sanin gaibi, fasa'alahu an shay'in, yamar tambaya game da wani abu, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, wannan mutumin ba za a karɓa masa sallah ba tsawon kwanaki 40. Idan mutum ya tafi ga mai korafin sanin gaibi, fasa'alahu an shay'in, yamar tambaya game da wani abu, ba za a karɓi sallarsa ba tsawon kwana 40. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu nahyi an kihana wa an itiyan kahana wa an itiyan kuhan, wanda al-Imam Muslim musamman yayi babi akan an hana mutum ya kusanci boka. Kusantar boka musiba ce, Allah ka raba mu da haka. Shine hadisi na 2230 a Sahihu Muslim. To wannan hadisin riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Hadisin ya taho a littafin al-Musnad, riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana mujallad na 4 shafi na 68. A riwayar al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arrafan fasaddaqahu, wanda ya tafi ga mai korafin sanin gaibi ya gaskanta shi bima ya kulu, abin da ya faɗa, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Sallah je mutum zai yi na kwana 40 ba a karɓa. In ka dubi sharhin wannan hadisi, bayanin al-Imam Nawawi, juz'i na 14 shafi na 227, ya ce wa amma adamu qabuli salatihi, idan aka ce ba za a karɓi sallar mutum ba saboda ya tafi wajen malamin duba, fa ma'anahu annahu la sawaba lahu fiha, zai yi sallar kwana 40 ba shi da lada, kuma dole ya yi sallar, idan bai yi ta ba to ya zama kafiri. So kaga kenan yana cikin haɗari, dole ya yi sallar, kuma sallolin kwana 40 ɗin da zai yi babu lada. Wa in kanat mujzi'a fi suqutil fardi anhu, duk da cewar sun isar masa na farillar lokaci, saboda haka bayan kwana 40 ba zai sake waɗannan sallolin ba. Sallolin sun isar, farilla ta sauka a kan shi, amma babu lada. Wala yahtaju ma'aha ila i'adatin, kaga kenan ba zai sake wannan sallar ba. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin ba a ayyana sahabin da ita matar manzon Allah da ta ruwaito ba, amma akwai riwaya da aka samu wanda take nuna Hafsa ce, Allah ya kara mata yarda. Mutum na biyu shine Abu Huraira, shi ma sahabin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan, Wanda ya tafi ga boka ko malamin duba, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskanta abin da ya faɗa, duk kafara bima unzila ala Muhammad. To ya kafurce ma duk abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad. Idan aka ce bima unzila ala Muhammad, kaga kenan ya kafirce ma Alqur'ani, ya kafirce ma shari'ar da manzon Allah ya taho da ita, ya kafirta duk wani sako da Annabi ya zo da shi daga Allah. Wannan shine yake nuna maka bambancin mutumin da zai tafi wajen boka ya faɗa mar magana bai gaskanta ba, tafiyar kurum. Man ata arrafan, ya tafi wajen malamin duba ne, to ba za a karɓi sallar kwana 40 ba. Amma a hadisin Abu Huraira, fasaddaqahu bima yaqul, idan bokan ya faɗi magana sai ya gaskanta, to wannan kuma daga lokacin kafiri ne. Ba magana sallar kwana 40 ba ne, ya bar musulunci gaba ɗaya. Don haka yasa tafiya ga boka, gaskanta dukkan wani mai korafin sanin gaibi, yana sa mutum ya fita daga addinin musulunci. Hadisin Abu Huraira yana al-Musnadul Imami Ahmad, kuma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5939. Na uku shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik shi ma ya ruwaito hadisin daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan. A hadisin Anas ba a ce au arrafan ba, wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira. To shine Ibn al-Asir yake cewa duk inda ka ji Annabi ya ce alkahinu, ya shafe su gaba ɗayansu. Duk wani mai korafin yana iya sanin gaibi, to yana shiga ƙarƙashin kalma ta alkahinu. Wanda ya tafi ga boka, fa saddaqahu bima yaqul, ya gaskanta abin da yake faɗa, faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin. Maimakon faqad kafara, faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin. To wannan ya barranta game da abin da aka saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya barranta. Sai ya ce wa man atahu gaira musaddiqin lahu, wanda ya tafi wajen boka bai gaskanta shi ba, amma ya tafi, lam tuqbal lahu salatun 40 laila. To shi wannan ba za a karɓa mishi sallah ba na tsawon kwana 40. So wanda shi ya nuna hadisin Anas bin Malik sai ya bambanta tsakanin mutum biyu. Wanda ya tafi wajen boka bai gaskanta ba, ba za a karɓi sallar kwana 40 ba. Wanda ya tafi wajen boka ya gaskanta, ya yi ban kwana da addinin musulunci. Allah ka tsare mu. To hadisin Anas bin Malik riwayarsa tana da bata kai ingancin hadisai guda biyu da muka karanta a baya. Za ka samu a Da'ifu Targhib, yana hadisi na 1792. Mutum na huɗu shine Wasilatu bin al-Asqa'i, wanda shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Yace sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, man ata kahinan, wanda ya tafi ga boka, fasa'alahu an shay'in, ya tambayi boka game da wani abu, hujibat anhu tawbatu 40 laila, za a yi shamaki tsakanin shi da tuba sai bayan kwana 40. Duk neman gafaran da ya yi a tsakanin kwanakin nan ba za a karɓa ba. Duk tubar da ya yi Allah bai karɓa sai bayan kwana 40 tukuna. Fa in saddaqahu, in ko har ya gaskanta bokan, bima qala, abin da boka ya faɗa ya yadda, kafara, to ya riga ya fita musulunci. Wannan hadisin Wasila bin al-Asqai shi ma yana cikin al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Al-Imam Tabarani a littafinsa da al-Mu'jam al-Awsat da kuma al-Mu'jam al-Kabir ya kawo riwayoyin nan daban-daban na hadisin da aka samu daga manzon Allah. Amma shi ma hadisin Wasilatu bin al-Asqa ingancinsa bai kai waɗancan ba, yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 5326. Mutum na biyar shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Umar ya rawaito hadisin manzon Allah, man ata arrafan, duk wanda ya tafi ga mai korafin sanin gaibi, shine malamin duba, arrafan, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karɓa masa sallah ba tsawon dare 40. To Abdullahi bin Umar da baban shi Sayyiduna Umar duk sun ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah.
Da Abdullahi bin Umar da Sayyidina Umar bin Al-Khattabi sun ruwaito hadisi, amma duk hadisan nasu, hadisin Abdullahi bin Umar rijaluhu siqatun, yana da inganci, amma hadisin Sayyidina Umar shine wanda isnadin sa yake da rauni. Mutum na shida shine Imran bin Husayn, sahabin manzon Allah. Ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, laisa minna man tatayyara aw tutayyira lahu. Wanda yayi camfi ko aka masa camfi, manzon Allah ya ce baya tare da mu. Aw takahana aw tukuhuna lahu, ko mutum yayi bokanci ko aka masa. Aw sahara aw suhira lahu, ko yayi sihiri ko aka masa sihiri. Manzon Allah ya ce waɗannan abubuwan, kaga Annabi ya ƙirga su, sai ce duk wanda yayi ɗayan su baya tare da mu. Manzon Allah da kansa ya ce baka tare da shi, kaga mutum ya shiga bala'i. Sai manzon Allah ya ce wa man aqada uqdatan aw qala uqida uqdatan lahu, da mutumin da ya kulla wani kulli yayi tofi a kansa, wa man ata kahinan, da wanda ya tafi ga boka, fa saddaqahu bima qala, ya gaskanta abin da boka ya faɗa, manzon Allah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce ma abin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Imran bin Hussein ingantacce ne, zaka gan shi a littafan tauhidi daban-daban. Domin haka yasa waɗannan abubuwa suke da haɗari. Duk abin da manzon Allah zai ce baka tare da shi saboda ka aikata wannan abin, yana da haɗari, ya kamata musulmi ya nisance shi. Bare ƙarshen maganar, manzon Allah ya ce idan mutum ya tafi ga boka har ya gaskanta shi bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2195. Mutum na bakwai shine Abdullahi bin Mas'ud, shi ma sahabin manzon Allah ne, babban sahabi. Abdullahi bin Mas'ud bai danganta maganarsa ga manzon Allah ba. Abdullahi bin Mas'ud shi da kansa ne yake faɗa. To ko da bai jingina maganar ga Annabi ba, Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne, maganarsa tana da daraja. Abdullahi bin Mas'ud ya ce man ata arrafan, duk wanda ya tafi ga mai korafin sanin gaibi, au sahiran, ko matsafi, ya tafi ga mai sihiri, au kahinan, ko ya tafi ga boka, fasa'alahu, ya tambaye shi, fasaddaqahu, ya gaskanta shi, bima ya kulu, abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Babu shakka ya kafirce ma addinin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin littafin al-Imam Abu Ya'la wa rijaluhu rijalus sahih. Akwai riwayar da ta zo daga Abdullah bin Mas'ud ya ce man ata arrafan aw kahinan, wanda ya tafi ga malamin duba ko boka, yu'minu bima yaqulu, yana gaskanta abin da bokan ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce ma abin da aka saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana Al-Mu'jamul Kabir da kuma Al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani. To wanda shi yasa al'amarin boka, al'amarin malamin duba, mai bugun ƙasa da wanda ke amfani da ilimin taurari, duk mutumin da zai gaya maka, zai iya gaya maka wani abu na gaibi, kusantar sa bala'i. Wannan ya taho ta bayanin Sheikh Salih Al-Fauzan, wanda ya sharhin wannan littafin da muke karantawa. Yana da littafin da ya yi sharhin Fathul Majid da ake kira I'anatul Mustafid sharhu Kitab Tauhid, a shafi na 508. Ya ce saboda haka in ka dubi hadisan nan da aka samu daban-daban daga manzon Allah, ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, fil hadisi dalilun ala wujubi takzibil kuhani wa nahwihim. Farko tukun, duk sa'ilin da mutum yayi korafin sanin gaibi, wajibi ne ka ce ƙarya kake, wajibi ne ka ƙaryata shi a gabansa. Wa Allah ya qa'a fi nafsil insani adna shakkin fi kazbihi. Idan ya faɗi magana, kar a zuciyarka ma a samu shakkan cewar ƙarya yake. Me yasa? Saboda abin da bokan zai gaya maka ba gaibi ba ne, iyakar abin da ya tabbata aljani ya faɗa mai ne, kuma aljani zai gaya maka sunan wani, garinsa, ai ba gaibi ba kenan. So kai da ka zo gurin boka sai ya fara cewar ai wani ne ya taho daga gari kaza, sai ka ce ai wannan ya san gaba.
Ba gaba ya sani ba, sunanka ɗai aka faɗa mar, an gaya masa sunanka da garinka, shikenan. Wanda zai san gobe Allah ne. So amma zai yi amfani da wannan damar da ya samu daga aljani don ya doki hankalinka, ka yi tunanin ya iya sanin gobe. Saboda haka duk abin da ya faɗa za ka ɗauki kuɗi ka bashi. Inda ka yi tunani, inda ya san gobe, ya kamata a ce ya san hanyar yin kuɗin ko? Sai ya tara ma kansa, ba sai an zo gurin shi ba. Saboda haka malamin ya ce, kar ka yadda a zuciyarka a samu shakka komi ƙanƙanta akan cewa boka maƙaryaci ne. Duk mutumin da aka samu shakkar ma, to in ya tashi a lahira yana cikin bala'i. Faman saddaqahum aw shakka fi kazibihim, wanda ya gaskanta boka ko kuma yayi shakkan maganar boka ƙarya ce, idan ma kai shakka, aw tawaqqafa, ko mutum ya kame bakinsa yana ganin ai to ai akwai bokaye wanda gaskiya dai suna faɗa, shine sai ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Don haka yasa al'amarin bokanci yana da haɗari. Kai shakkar ma boka maƙaryaci ne, wallahi mutum ya kafurta. Dalili saboda ayoyin Alƙur'ani ne, li'annahu yajibu aljazmu bi kazbihi. Saboda haka domin dole ne ka tabbatar da boka da duk wani mai korafin sanin gaibi makaryaci ne. Wato akwai maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan, a littafin Igasatul Lahfan a mujallal na farko shafi na 253, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa innan nasa qismani, duk duniya mutane kashi biyu ne, in dai musulmai ne. Mutane kashi biyu ne: atba'ul kahana, ko dai musulmi mai bin boka, wa atba'u rusulillah, ko kuwa musulmi mai bin manzannin Allah. Ɗayan biyu ne, ko dai kana bin boka ko kana bin Annabi Muhammad. Sai Ibn al-Qayyim ya ce haɗarin abin shine la yajtami'u fil abdi an yakuna min ha'ula'i wa ha'ula'i. Ba zai yiwu ka haɗa biyun ba, ka zama kana bin boka kana bin manzon Allah. Yace ba zai yiwu ba. In ka je gun boka ka bar manzon Allah, in ka zo gurin manzon Allah to ka bar boka. Amma ka haɗa su lokaci guda, Ibn Qayyim Jawziya ya ce ba zai yiwu ba. Bal yab'udu an rasulillah bi qadri qurbihi min al-kahini, gwargwadon kusantar ka ga boka, gwargwadon nisantar ka ga manzon Allah. Gwargwadon kusantar da kai wa boka, gwargwadon nisantar da kai wa manzon Allah. Wa yukazzibu ar-rasul bi qadri tasdiqihi lil kahin. Idan ko ka gaskanta boka, to babu shakka ka ce Annabi Muhammad makaryaci ne. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Sai abu na huɗu, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi game da abin da ya shafi bokanci, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a rasa samunsa a cikin al'ummarsa ba har zuwa tashin kiyama. To wannan shine musiba. Tun kafin zuwan manzon Allah akwai bokanci. Manzon Allah ya taho ya yi ta faɗa da bokanci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka su sahabbai sun amsa kiran manzon Allah. Al'amarin bokanci ya zamanto bayi da tasiri a zamaninsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya ba da labarin abubuwan da karantarwansa, duk ƙoƙarin karantarwansa ba zai iya maganinsu ba. Wallahi bokanci yana cikinsu saboda haɗarin shi. Al'imanu bin nujumi ka'inun fil umma. Manzon Allah ya tabbatar da cewa a cikin al'ummarsa musulmai kenan babu makawa sai an riƙa samun mutanen da suke gaskanta wato duba na taurari. Manzon Allah ya tabbatar da wannan. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abu Malik al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliyya. Akwai abubuwa guda huɗu ba za a rasa su a cikin al'ummata ba Kuma waɗannan abubuwa guda huɗu tun jahiliya ana yin su, wato tun kafin zuwan manzon Allah ana yin su. Manzon Allah ya ce kuma ba za a daina ba, la yatrukuna hunna. Manzon Allah ya ce musulmai ba za su bari ba. Allah ka saba mu ba ne. Manzon Allah ya ce min amril jahiliya. Wannan shine abin mamaki, abin da ake yin sa na kafirci tun kafin zuwan manzon Allah. Allah ya aiko annabi Muhammad, manzon Allah ya karantar da mutane wannan abin ba shi da kyau. Manzon Allah ya ce to akwai abu huɗu, duk ƙoƙari na waɗannan abubuwa guda huɗu ba za a ba su ba. Wanda shi ke gwada maka wato gaskanta boka ba ƙaramin laifi ba ne. Manzon Allah da ya ƙirga su sai ya sanya wannan a cikin al-istiqsa'u bin nujum, yana cewa al-fakhru fil ahsabi wa ta'nu fil ansabi wal istisqa'u bin nujum wan niyaha. Abubuwa guda huɗu. Manzon Allah ya ce mutum ya alfahari da asalinsa, wanda annabi ya yi faɗa da wannan. Amma ko a yanzu ka sani ai mutum ya yin alfahari, ni jikan wane ne ko ɗan wane, gidan su suke kaza. To ai Allah ya tsara ba kai ba. Manzon Allah ya hana abin da ya shafi cika baki da alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma ba za a rasa ba, in ji manzon Allah. Kuma tun kafin zuwan musulunci wannan muguwar al'ada tana nan. Manzon Allah ya ce kuma wannan al'adar ba za ta gushe ba cikin al'ummarsa, la yatrukuna hunna. Allah ka saba mu ba ne. Sai manzon Allah ya ce wa ta'anu fil ansabi, da sukan asali, sukan asali. Saboda haka zaka ga wani ma har ɓoye kabilarsa yake, bai san a sani, saboda kabilar da zaran ya faɗa za a riƙa masa dariya. Alhali asali ba shi da tasiri ga ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kaddara za mu fito a tsakanin kabilu daban-daban. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ai rarraba mu da yayi a tsakanin kabilu bai yi saboda wani ya fi wani ba, sai dan mu san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah maɗaukake ce wanda ya fi daraja shine wanda ya fi tsoronsa, wanda ya fi kiyaye Allah. Saboda haka ba a lura da kai Bahaushe ne, kai Babarbare, kai Bafilatani, wannan ba shi da kima a wajen Allah. Kai ba ma ko kai Balarabe ne, ko kana cikin jikokin manzon Allah, in baka tsoron Allah baka da kima a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Amma kuma ai ba da a rasa ba, har yanzu aina ne. Har yanzu zaka samu wani aure ya tafi nema ya ce kai me yaransa, ce ai wancan yare kai ina ba za mu bashi ba, ko ya fi kowa tsoron Allah. To kaga kenan ya shafi sukan asali. Manzon Allah ya ce wal istisqa'u bin nujum. Sannan za a samu mutane suna ganin taurari suna da tasiri ta wajen saukar ruwa, wanda tun kafin zuwan manzon Allah akwai wannan. Sai manzon Allah ya ce wan niyahatu, da kururuwa a bayan an yi mutuwa. To wanne ne aka daina? Manzon Allah ya faɗa ya ce la yatrukuna hunna, ba za su bari ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yasa wato shi annabi Muhammad darajar da ya samu a wajen Allah ta bambanta da darajar da sauran annabawa suka samu. Shi manzon Allah da yake shi ne annabin ƙarshe, sai Allah ya mar kyautan da bai ma wani annabi ba. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya nuna mar gaba abin da zai faru har tashin kiyama. Allah ya nuna mishi ta inda zai iya gyara abin da zai gyara, kuma manzon Allah sai ya iya gane abin da ba zai iya gyara ba, abin da ƙoƙarinsa ba zai sa wannan abin ya gyaru ba. Don haka sai annabi ya ce mana kaza da kaza ba za a bar su ba, kuma haka ne, saboda Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam halayen mabiyansa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tashdidi fi niyaha, hadisi na 934. To sannan hadisi na biyu shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhafu ala ummati min ba'di khaslataini, ina tsoron halaye guda biyu ga al'ummata a bayan na tafi. Manzon Allah ya ce a bayan na tafi, wato a bayan annabi ya rasu, yana tsoron wasu halaye guda biyu ga al'ummarsa, wato mu kenan musulmai. Manzon Allah ya ce na farko takziban bil qadari, ƙaryata ƙaddara, ƙaryata ƙaddaran Allah. Ina tsoron wannan. Idan mutum ya ƙaryata ƙaddaran Allah yana fita daga musulunci.
Manzon Allah ya ce to yana tsoron haka saboda ai yana daga cikin abin da ke gaggauta sa mutum ya bar addinin Allah alhali mutum bai ma sani ba. To don haka duk abin da aka ce ma kaddara ce, to kar ka yadda ka shiga cikinta, ka bar ma Allah al'amarinsa. Manzon Allah ya ce na biyunsu tasdiqan bin nujumi, ina tsoro ma al'ummata za su gaskanta duban taurari, za su gaskanta duba da taurari. Kaga annabi ya faɗi abubuwa guda biyu kuma haka ne. Har yanzu zaka ga mutane na tafiya wurin bokaye da malaman duba. Allah ka tsare mu. A riwaya ta biyu manzon Allah yake cewa wa imanun bin nujumi. Akwai riwaya da ta zo kuma har yanzu hadisin Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma atakawwafu ala ummati salasan. A wancan riwaya ta farko ya ce ina tsoron abu biyu ga al'ummata. Na farko ƙaryata ƙaddara, na biyu gaskanta ilimin duba, duba na taurari. Riwaya ta biyu annabi ya ce abu uku nake tsoronsa ga al'ummata, atakhawwafu ala ummati salasan, ina tsoron abubuwa guda uku ga al'ummata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko at-tasdiqu bin nujum, gaskanta ilimi da ya shafi duba da taurari. Na biyu at-takzibu bil qadari, ƙaryata ƙaddara. Sai manzo Allah ya ce na uku haiful a'immati, ina tsoron zaluncin shugabanni akan mabiya, zaluncin shugabanni akan mabiya, saboda yana da haɗari mai yawan gaske. Manzon Allah ya ce yana jin tsoro ma al'ummarsa zaluncin shugabanni a kansu, domin idan wani zai zalunce ka da sauƙi akan shugabanka, idan shugabanka zai zalunce ka baka da mafita in ba Allah ba, babu mai kare ka sai dai Allah, saboda shi ne wanda ya zama yake da shugabancin da zai baka tsaro, sai ya zama shi yake zaluntar ka. Manzon Allah ya ce na fi jin tsoron waɗannan abubuwa guda uku ga al'ummata akan komi. Akwai riwayar da ta zo ta hadisin Abu Mihjan, Abu Mihjan As-Saqafi marfu'an, ga hadisin Anas. Riwayar Abu Mihjan ita ma tana kama da hadisin Anas bin Malik. Akhafu ala ummati salasan, manzon Allah ya ce ina tsoron abu uku ga al'ummata, sai ya fara da haiful a'imma, ina tsoron zaluncin shugabanni ga al'ummata, wa imanan bin nujumi, da kuma gaskanta ilimin da ya shafi duba da taurari, wa takziban bil qadari, da kuma ƙaryata abin da ya shafi ƙaddara. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 214. So waɗannan hadisan gaba ɗayansu ingantattu ne daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da za a samu daga cikin mabiyansa waɗanda suke gaskanta ilimin duba da taurari, waɗanda suke bin bokaye, waɗanda suke gaskanta mai ƙorafin ya san gaibi. To ya wajibi ne mu sani cewar abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da duk mutumin da yake gaskanta mai ƙorafin ilimin gaibi yana fita daga musulunci, dalili saboda yana ƙaryata alƙur'ani. Dalili saboda yana ƙaryata alƙur'ani. Abinda alƙur'ani ya tabbatar mana, ilmul gaibi min ikhtisasillahi tabaraka wa ta'ala, sanin gaibi ya taƙaita ga Allah, shine abinda alƙur'ani ya karantar da mu. Duk mutumin da zai gaya maka ilimin alƙur'ani, idan ka buɗe littafi na tauhidi, kamar misali Ma'arijul Qabul, yana mujallar nabi shafi na 716, malami ya ce abin da ya sa gaskanta mai ƙorafin ilimin gaibi yake da haɗari, saboda kasancewar min sifatin rububiyyati allati ista'thara Allah ta'ala biha duna man siwa. Akwai ilimin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani shi kaɗai ya sani, babu wanda ya sani. Fala samiyya lahu wala mudahiya wala musharika, babu wanda yake da wannan ilimi sai Allah. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wa ala haza ajma'atil ummatu qatiba, kuma duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, cewa ilimin gaibi Allah kaɗai ya san shi. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. So idan har kana shakkan Allah kaɗai ya san gaibi, aka ga mutum ya fita musulunci. Ko da kana karanta Alƙur'ani, a Suratul An'ami aya ta 50, Allah yana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce masa, ƙul, ka gaya musu, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ban taɓa ce muku taskokin dukiyar Allah suna gurina ba, wala a'lamul gaiba, ka gaya musu ban san gaibi ba, wala aqulu lakum inni malakun, ka gaya musu ni ba mala'ika ba ne, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komai sai abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni. Allah yake ce ma annabi ya gaya mana, ya gaya mana abin da zai gaya mana daga cikin abubuwan, ka gaya musu la a'lamul gaiba, ni kaina ban san gaibi ba. Idan ka dawo Suratul An'ami aya ta 59, Allah madaukake ya ce wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Mabuɗan gaibi suna wajen Allah, babu mai sanin su sai shi. To idan har kana shakkan wannan magana, idan har kana tunanin akwai wanda zai iya gaya maka gobe za ka ci zaɓe, ko wata mai zuwa, ko shekara mai zuwa, ko wani zai gaya maka cewa ita wannan mata da kake nema akwai farar ƙafa ce, in kun zauna musiba zai afku. Saboda haka wani zai iya gaya maka abin da zai faru a gobe. To ya mutum zai da wannan aya? Kaga ya tabbata ya kare ta ayar Allah, la ya'lamuha illa huwa. A ƙarshen Suratul A'raf, a wata aya kai da ta zo a Suratul A'raf aya ta 188, Allah ya sake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu ban mallaki amfani ma raina ba, ban mallaki cutarwa ma raina ba, illa ma sha Allahu, abin da ke faruwa gare ni abin da Allah ya hukunta ni. Wato shi kansa annabi bai mallaki wani amfani ma ransa ba, kuma bai amfani wata cutarwa ma ransa ba. Yanda kowa yake tashi ƙarƙashin ƙuduran Allah, haka shi ma Annabi Muhammad yake tashi. Saboda haka manzon Allah bai san me zai faru da shi a yau ba, bare abin da zai faru da shi a gobe, saboda wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance na san gaibi, lastakthartu min alkhair, ka gaya musu aida na tara ma kaina alkhairi. Kuma shine dan duk wanda ya san gaibi ya san hanyar da aka ɓoye alkhairi, aka ga zai ɗebo kawai ya tara ma kansa. Shine Allah ya ce ka gaya musu inda ni na san alkhairi, aida gaibi, aida na tara ma kaina alkhairi, wa ma massani yasu, kuma da wata cuta bata same ni ba. Saboda in ka san gaibi, ka san gobe, to ka san sharrin da zai faru a gobe. Wannan hanya in ka bi za ka yi hatsari, ko wannan hanya in ka bi wani zai buge ka, kaga ba za ka bi hanyar ba. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu inda na san gobe da wata cuta bata same ni ba, saboda duk na san hanyoyin da cututtuka za su iso gare ni sai in kauce musu. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Iyakar aiki na in zan mai gargaɗi mai albishir, wanda ya bi ni aljanna, wanda ya ƙi makomarsa wuta. Iyakar aiki na kenan. A Suratu Hudu aya ta 123, Allah maɗaukaki ya ce walillahi gaibus samawati wal ardi, abin da ya ɓuya a sammai da ƙasa duka na Allah ne. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ce masa fa'abudhu wa tawakkal alai wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu. Ka bauta ma Allah, ka yi tawakkali ga Allah kawai. Amma maganar sanin gaibi babu wanda ya san shi in ba Allah ba. A Suratu Yunusa aya ta 20, Allah maɗaukaki ya ce wa yaquluna laula unzila alaihi aya min rabbih. Kafirai suna cewa me ya hana a saukar da wata mu'jiza ga manzon Allah? Faƙul, sai Allah ya ce ka gaya musu innamal gaibu lillah, ai gaibi na Allah ne, ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. A Suratul Namli aya ta 65, Allah ya ce ma annabi ka gaya musu qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ka gaya musu babu wanda ke sanin gaibi a cikin sammai ko a ƙasa sai Allah shi kaɗai.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, don haka ba su ma san yaushe za a tada su ba. So da a ce mutum yana iya sanin gaibi kamar yadda Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka inda bokanci gaskiya ne, ai boka ba zai zauna da talauci ba, tunda ya san inda kuɗi yake, sai dai ya ɗebo kawai ta kashewa. Sannan kuma boka zai san kwana nawa ya rage ya mutu. Shi yasa Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, babu wanda ya san gobe sai Allah. Sannan a suratul jinni aya ta 26 a ƙarshe Allah maɗaukake ce alimul gaibi. Kaga wannan suna ne na Allah. Allah shine masanin gaibi. Sai ya ce fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. Allah baya bayyana gaibinsa ga kowa. Don zaka iya ɗauka cewa ai to ai akwai waɗanda Allah kan sanar da su, sai Allah ya saukar da wannan aya. Babu wanda Allah yake gaya masa gaibi sai dai mutum ɗaya, illa man irtada min rasulin. Idan Allah ya zaɓi annabi, ya zaɓi manzo, zai aike shi, yakan sanar da shi wani sashin gaibi, ba duka ba. A nan ma fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Gabansa da bayansa mala'iku ne masu tsaro saboda wannan gaibin kurum, saboda wannan gaibin kada wani aljani ya sani. Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, saboda Allah ya tabbatar sun isar da sakonnin Allah. So idan ma aka sanar da annabin gaibi, to nan ma ba a barinsa, sai an sa masa bodyguard waɗanda ke tsaronsa ta gaba ta baya, mala'iku. To don haka idan aka ce annabi kenan da aka sanar da shi gaibi, to ya za a yi boka ya sani? Don haka in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, wannan aya ta ƙarshen suratul jinni, al-Imam al-Qurtubi ya ce qala al-ulama rahmatullahi alaihim, malamai suna cewa lamma tamaddaha subhanahu bi ilmi al-ghaib, Allah ya kirara kansa, wato yana daga cikin abin da Allah ke kirari ma kansa sanin gaibi, shi kadai ne, banda Allah babu wanda ya sani. To da Allah ya faɗi wannan, wasta athara bihi duna khalqihi, ya tabbatar da cewa duk halittunsa babu wanda ya san gaibi, kana fihi dalilun ala annahu la ya'lamu al-ghaiba ahadun siwahu. Malamai suka ce wannan kadai shi ya nuna cewar babu wanda ke iya sanin gaibi in ba Allah ba, tunda har Allah zai yi ma kansa kirari da sanin gaibi, kaga ya gwada cewar babu wata halitta da ke iya sani. Thumma stasna man irtabahu min ar-rusuli. To amma duk da haka sai Allah ya keɓe wasu daga cikin manzanni, fa auda'ahum ma sha'a min gaibihi, yana ba su ilimi na kaɗan daga abin da ya shafi gaibi, bi tariqil wahayi ilaihim, ta hanyar wahayi. Saboda haka zaka ga annabi yakan faɗi maganganu masu ban mamaki. Ana zaune zai ce wani na zuwa yanzu, kaga bai riga ya zo ba, amma Allah ya sanar da shi. Allah yakan sanar da annabi saboda me? Ƙarfafa manzancin Annabi Muhammad. Saboda haka yasa sahabbai ba su shakkan Annabi Muhammad, saboda ganin abubuwan mamaki na mu'jiza. Shi yasa ake cewa ja'alahu mu'jizatan lahum. Idan Allah ya sanar da annabi wani yankin gaibu a matsayin mu'jiza, dan ya zama wata aya da take nuna wa mutane wannan mutumin ba makaryaci ba ne, tun daga abin da ya faɗa babu wanda ya san shi, kuma babu hanyar da za ka bi ka san wannan abin. So kaga Allah yakan sanar da manzanni wani yanki, ba duka ba. Shi yasa ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Akan samu manzo, nan ma ba duka manzannin ba ne, sai manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi kuma a matsayin mu'jiza gare shi, wanda zai zama zai taimaka masa ta wajen isar da wannan. Ashe kaga kenan ba wai duka manzannin Allah Allah yana sanar da su gaibi ba, a'a, yakan ba da ilimin gaibi ga manzo saboda ya isar da saƙo, saboda wannan ya zama mu'jiza gare shi. To amma idan ya zama annabin Allah ne ba manzo ba, misali, koko manzo ne amma ya riga ya gama aikinsa, saboda haka wannan mu'jizar ta sanar da shi ilimin gaibi ba ma'ana. Don haka yasa ba kowane manzo ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanar da shi gaibi ba. Wannan dalilin yasa ya kawo kalmar manirtaba. To sai Allah ya sanar da shi bi tariqil wahyi ilaihim wa ja'alahu mu'jizatan lahum wa dilalatan sadiqa ala nubuwwatihim, wanda ke zama wata hujja da take ƙarfafa annabcin annabawan Allah.
To Allah yakan sanar da gaibu ga annabawa, amma nan ma ya gaya mana idan ya sanar da su gaibi din, to yana ba su kariya saboda wannan ilimin. Waɗannan ayoyi da muka karanta gaba ɗayansu suna tabbatar da cewa Allah ya keɓanta da ilimin gaibi. Fala ya'lamuhu illa huwa, babu mai sanin gaibi sai Allah. A littafin Fatawar Lajina, mujallar na farko, shafin 122, al-aslu fil umuril gaiba ikhtisasu Allah bi ilmiha. Malamai suka ce mana asali duk abin da ya shafi gaibi, to wannan Allah ya keɓanta da sanin shi. Duk wani abin da ya shafi gaibi, me zai faru da ni gobe, babu wanda ya sani sai Allah. Ka yi tunanin akwai ɗan adam ma da zai iya sanar da kai, to babu shakka wannan kafirci ne, saboda ƙaryata Alƙur'ani. Ba yadda za a yi ka gaskanta wannan sannan kuma a waje ɗaya kana gaskanta Alƙur'ani. Lakin Allah ta'ala yutli'u man irtada min rusulihi ala shay'in min al-ghaib. Babu waɗanda Allah kan sanar da su wani abin da ya shafi gaibi sai annabawa, wanda ya taho cikin mujallar na farko, shafi na 346, Fatawar Lajna. Fala ya'lamuha ahadun min khalqihi, babu wani wanda ke sanin gaibi cikin halittun Allah, la jinniyun wala gairuhu. Aljani bai iya sanin gaibi, hakanan wani mutum bai iya sanin gaibi, illa ma auhallahu bihi ila man sha'a min mala'ikatihi wa rusulihi, sai dai waɗanda Allah ya nufi ya sanar da su daga cikin mala'iku ko kuma manzanni. Wanda ya zo a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafi na 110, magana mai tsawo. Haka nan ya zo cikin bayanin al-Imam Shatibi a littafin Al-Muwafaqatu fi Usul Shari'a. Sai abu na ƙarshe, shine abu na biyar, ilimin taurari iri biyu ne. Ilimin taurari iri biyu ne. In ka dubi maganar da al-Imam al-Barbahari ya kawo a nan, ya mana ishara da haka. Al-Imam al-Barbahari bai yi condemning ilimin taurari gaba ɗaya ba. Abin da ya ce mana, aqilla minan nazari fi nujumi, ka rage nazari game da abin da ya shafi taurari, illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti salati, sai dai ilimin taurari wanda zaka samu taimako ta hanyarsa ka iya gane lokutan sallah. Ashe kaga yana mana ishara da cewa ilimin taurarin guda biyu ne. In ba dan guda biyu ba ne, in ya tashi bayani da haramta shi zai yi gaba ɗaya, amma bai haramta ba, sai ya ce ka rage. So ilimin taurari kashi biyu ne, babu shakka akwai ilmu ta'sir da kuma ilmu taysir, wanda yana daga sharhin da mai littafin nan ya gabatar a nan. Ilimin taurari kashi biyu ne, akwai ilmu ta'asiri, ilmu ta'asiri da ilmu taisiri. Ilmu ta'asiri wato shi shine ilimin duba. Ilimin duba shi yake tabbatar maka akwai wata alaka tsakanin taurari da ɗan adam, wanda zaka gani kafirai sun yi nisa ta wajen yadda da haka. Har ma zaka ga wasu jaridu, mujallu, zaka ga a wani sashi da ake sanyawa horoscope ko menene, a nuna maka ai an haife ka watan kaza, ai lokacin taurari suna wuri kaza. Wannan kafirci, wanda ya gwada kenan akwai tasiri a tsakanin taurari da rayuwar da muke a doron ƙasa. Wannan shine ilmu ta'asir, shine ilimin kafirci. Allah ya kare mu. Ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 35, shafi na 192. At-tanjim, wannan shine ake cewa ilmu tanjim, allati madmunuha al-ahkam wa ta'siru. Mutumin da zai gaskanta cewa akwai tasiri, yace al-istidlal ala al-hawadith al-aradiyya bil ahwal al-falakiyya. Ilimin duba na taurari ana la'akari ne da tafiyar taurari yana da tasiri ga rayuwarmu a doron ƙasa. So kaga ya gwada kenan taurari suna da tasiri ga rayuwar ɗan adam. Wa tamziji bainal quwal falaki wal qawabil al ardiyya, wanda shi yake nuna cewar akwai alaka a tsakanin rayuwar taurari da kuma rayuwar da ake a doron ƙasa. Shine da ya faɗi wannan sai ya ce sina'atun muharramatun bil kitabi was sunnati wa ijma'il umma. Duk mutumin da zai ce maka akwai wata alaka a tsakanin tauraro da rayuwar ɗan adam, saboda haka in an haife ka a watan Januwari a ranar kaza, To kaga kenan yana alakanta ainihin watanni da abin da zai iya samun ɗan adam, kuma za ka ga kafirai suna gaskantawa. To shine yake cewa wannan haramun ne ta ayoyin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'in malaman sunna. Idan an ce ijma'in malaman sunna, babu wani malami wanda ke nuna cewar ilimin duba da taurari halal ne. Ibn Taymiyya ya ce bal muharramatun ala lisani jami'il mursalin, dukkan manzannin Allah, wanda shi ya nuna maka kafircin ya daɗe. Dukkan manzannin Allah fi jami'il milal, dukkan tafarki, duk wani annabi da Allah ya aiko sai da ya gargaɗi game da duba da taurari. Saboda haka gaba ɗaya annabawa sun tabbatar da cewa wannan kafirci, gaba ɗaya annabawa. Saboda haka shi yasa Allah yake cewa wala yuflihu sahiru haisu ata, wanda in ka dubi tarihin Annabi Musa alaihi salam, yayi gwagwarmaya da waɗanda ke gaskanta tsafi, shine mutanen Fir'auna. Yana daga cikin abin da Annabi Musa ya fama da shi, yana cewa wala yuflihu sahiru haisu ata. Ai Annabi Musa yana nuna cewar bokanci da tsafi duka ba su nasara. Kai za ka ɗauka tsafi tana ci, ba ta ci, ba ta ci, ba za ka gane ba sai halaka ta same ka. Saboda haka yasa mutane kan ɗauka sihiri yana da tasiri ga rayuwar ɗan adam, har ana samun amfani a jikin shi, babu wani amfani banda cutarwa. Ya zo ta littafinsa al-ikhtiyaratul fiqhiyya, shafi na 224, ya ce sina'atu tanjim wa akhdhul ujrati alaiha wa bazluha haramun bi ijma'il muslimin. Sana'ar mutum ya riƙi duba a matsayin sana'a har ma a riƙa biyan shi kuɗi a kai, ce wannan haramun ne, kuma duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Wa yajibu ala wulatil umuril muslimin, wajibi ne ga duk inda aka samu shugaba, idan kana sarki kar ka bari a garinka a samu boka. Muddin aka samu boka to bala'i yana kanka, kai ma bala'i yana kanka, saboda ka bar halaka ta shigo ma al'ummarka. Babu abin da za ka yi na taimakon talakawa kamar ka tsare musu aƙida a matsayinka na shugaba. Yana cewa wa yajibu ala wulati umuril muslimin alman'u min zalika, wajibi ne duk mutumin da ke riƙe da ragamar shugabanci ya tabbata cewa yayi maganin bokaye. Muddin ba a yi maganin bokaye ba, musiba ba ta rabuwa da al'umma. Ya ce wal qiyamu fi zalika min afdalil jihadi fi sabilillah. Mutumin da ya ɗauki hanyar kawar da bokaye daga ƙasan shi, ya ce jihadinsa ya ɗara duk wani jihadi da ka sani. Jihadinsa ya ɗara duk wani jihadi da ka sani. Saboda musulmi zai ɗauki shekaru yana sallah, ya ɗauka shi musulmi ne, alhali kafiri ne. In ya mutu makomarsa wuta ce, bai sani ba, amma kai shugaba kai ka sani. Saboda ka in ka magance kafa da za a samu bokaye da matsafa sun shigo cikin al'umma, ladan da kake samu yana daga cikin lada, ya ce min afdalil jihadi. In ana magana jihadi mafi daraja, to kai kana samun ladan da yake wato na jihadi wanda yake sama. 35, shafin 181. La raiba annan nujuma naw'an. Sai da ya gama tsawatarwa sai ya ce babu shakka ilimin taurari iri biyu ne. Ya ce babu shakka ilimin taurari iri biyu ne, akwai ilmul hisabi da ilmul ahkami, wanda shi ya bambanta su, wanda shi ne ake ce ma ilmul ta'asiri da ilmul taisiri. Akwai ilimi wanda ya shafi lissafi, iliminsa ilimin taurari ilimin lissafi, amma akwai ilimin da ya zama ahkamun, ana ɗauko hukunci ne ta wannan ilimin. Kaga in za a ɗauko hukunci ya zama bokanci. Fa'ammal hisabu, ya ce ilimin taurari wanda ya shafi lissafi, fa huwa ma'arifatu aqdaril aflaki wal kawakibi wa sifatiha wa maqadiri harakatiha, wanda shine ake la'akari da wato rayuwar taurarin, kamar misali rana, kamar wata, da yanda suke juyawa, da irin kwanaki da irin canji da ake samu na lokaci-lokaci har a samu rani, damuna da sauransu. Ilimin haka, ka yi ƙoƙarin sanin ilimin da ya shafi ainihin doron ƙasa ko rana ko wata, wanda ya shafi ainihin rayuwar ita wato tauraro ɗin. Sanin wannan ilimin, ya ce fahaza fil asli ilmun sahihu.
Asali wannan ilimi ne wanda babu matsala a kan shi, wanda shine kamar shafi su geography da sauransu, wanda ya shafi kai ƙoƙarin sanin misali yaya rayuwar, yaya wata take, yaya rayuwar wata yake kasancewa, wani irin tasiri ake samu tattare da wata game da abin da ke aukuwa a doron ƙasa da sauransu. Wannan yana cewa ba laifi ba ne, amma duk da haka sai Ibnu Taymiyya ya ce lakin na jumhuru tadqiq minhu kasiru ta'abi qalilu fa'ida. Rashin zurfafawa ga wannan ilimin shi yafi dacewa. Yace amma ba laifi ba ne, saboda ta wannan hanyar ake iya sanin juyawar iska da inda za a samu hadari ko inda za a samu ambaliyar ruwa. Ta wannan hanyar ne aka samu wannan ilimi. Saboda haka wannan shine ilmu taysir, ba ilmu ta'asiri ba. Kaga kenan ya shafi abin da yake cewa akwai ilmul ahkami, ilimi da ya shafi hukunci, akwai kuma ilmul hisabi. To idan aka ce ilmul hisab, kaga ana karanta shi ne ta la'akari da lissafi da abubuwa da ke aukuwa. To idan ku aka dawo ilmu ta'asir, ilmu ta'asiri wannan ta'allaka al'amru bil kihana, ya ta'allaka da ainihin bokanci, saboda ta wannan hanya za a iya sanin wai me zai faru da kai gobe. To kaga wannan shine ake kira al'irrafa, wanda yake nuna cewar daga nan ne za a gaya maka ko ga abin da aka sace maka, ko matar da zaka aura ba za ta zama kaza abin nan ba, ba za a samu alkhairi a aurenku ba. To wannan shine ilmu ta'asiri, wanda shine haramu. Amma ilmu taysir wannan babu laifi. Ma'rifatu dilalatin nujumi fil jihati wal awqati, ta taurari ana iya gane abubuwa na gudana, wato na canjin yanayi na doron ƙasa ita kanta, ba wai rayuwarka kai ba. Kamar misali juyawar iska da sauransu, wannan babu shakka babu laifi. Duk malaman tauhidi suna tabbatarwa. Dama tariquha alhis wal mushahada, babu wani abin da yake ɓoye, abu ne wanda an tabbatar ta hanyar lissafi shine ake fitar da shi. Kuma in ka dubi ayoyin Alkur'ani zaka ga cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta wannan, ya mana ishara da cewar akwai ilimin da ya sa a ciki haka. Kamar misali a Suratu Yunus aya ta 5, a Suratu Yunus aya ta 5 Allah madaukake ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah shine wanda ya saka rana ta zama mai haske, ya sa wata ita ma tana ba da nata haske mara ƙuna. Idan aka ce abdiya'u haske mai ƙuna, annur haske mara ƙuna. Allah ya ce shi ya saka rana tana ba da haske, haka nan wata. Wa qaddarahu manazila, Allah shi ya ƙaddara wata yana da masaukai, yana da masaukai. To sai Allah Maɗaukaki ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku iya sanin adadin shekaru da lissafi. Ashe kenan ka nemi ilimin gane lissafi da rayuwar rana da wata, kaga ba laifi ba ne. Domin Allah da kansa ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku gane adadin shekaru da kuma lissafi. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Sannan a Suratul Nahl aya ta 15 Allah madaukake ya ce wa alqa fil ardi rawasiya, Allah shi ya jefa manyan duwatsu a cikin ƙasa, an tami da bikum, in ba don haka ba ƙasar tana nutsewa da ku. Ka san kamar a kwaɓa ƙasa ne, a kwaɓa laka, dole za ta zama tana laushi, sai an nemo tsakuwa an zuba sai ta yi tauri. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci doron ƙasa sai ya ɗauko manyan duwatsu ya kafe ƙasan, manyan duwatsun gaske. Waɗannan manyan duwatsu su ake kira rawasiya. Waɗannan manyan duwatsu su ne idan sun yi motsi ake samun ambaliyar ruwa ko a samu wato amai na wuta na duwatsu. Manyan duwatsu ne, babu wanda ya san girmansu sai Allah. Su ake kira rawasiya. Ya kafe duniyar da ita, an tami da bikum. Allah ya ce wa anharan, ya kawo ƙoramu, rafuka, wa subulan, ya fitar mana da hanyoyi, la'allakum tahtadun, da don mu gane inda za mu. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Inda ya bar duniya flat, yanzu in ka tashi ba za ka gane hanyar gidanka ba. To amma sai Allah ya fitar da hikima, aka yi hanya, akwai hanyar ruwa, akwai hanyoyi da Allah ya fitar mana.
Falamma zakara al-alamatul ardiyya, ya faɗi alamomi waɗanda muke gane hanya da su a doron ƙasa. Ya ce wa alƙafil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Tunda ya faɗi na ƙasa, sai ya kawo na sama, shine sai ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah ya sanya alamomi, kuma da taurari mutane suke gane hanyar tafiya. Ba za ka gane ba sai ka tafiya a jirgin ruwa. Waɗanda ke tafiya a cikin jirgin ruwa tun kafin a samu ci gaba, tun da yanzu an samu ci gaba, akwai GPS da sauransu wanda mutum yana iya gane gabas, yamma, kudu, arewa. A zamanin da, ta yaya mutane suke iya gane gabas da yamma, kudu da arewa, har ma mutum ya tashi daga wannan ƙasa ya tafi wannan ƙasa kuma a cikin teku? In ka shiga teku ba ka iya gane gabas da yamma, kudu da arewa, saboda ko ina ruwa ne. Amma sai Allah ya ce da taurarin nan mutane ke iya lissafi kuma har su isa garin da za su, da tauraron da ke sararin samaniya. Kuma wannan haka ne, wannan ilimin Allah ya sanar da mutane. Saboda haka kaga kenan ashe ilimin da ya shafi taurari wanda zai taimaka maka ta inda zaka gane hanyar tafiya, wannan ba laifi ba ne, wannan ba laifi ba ne. Ta wannan ilimin ne kaga aka samu hanyoyin gane lokutan sallah na ƙasashen duniya daban-daban. Da wannan ake gane tsayuwar wata, har ma ka ji ana cewa kai, watan nan ba zai tsaya yau ba sai gobe. Ba wai abu ne wanda ya shafi bokanci ba, ilimi ne na lissafi. Shi sa ake kiransa ilmul hisabi. Ilimi ne na lissafi, kuma ya dogara da abin da ya shafi tariquha alhissu wal mushahada. Ana dogara da gani da ido, ba maganan ilimi na gaibi ba ne. Ana dogara ne da ilimi na gani da ido da kuma hujja ta zahiri. Saboda haka yasa zaka ga mutane sun shiga jirgin ruwa, amma kuma an san garin da za a je, kuma za a tafi ba kuskure. Ta yaya? Saboda ilimin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Shi yasa ya ce wa alamatin, sai ya dunkula maganar a wurin. Alamomi, Allah ya sanar da mu alamomi daban-daban. Ai ko waya da muke amfani da ita wanda za ta nuna maka cewa ga hanyar gidanka, ga inda za ka je, ai ita ma alama take amfani da shi. Shi yasa Allah ya dunkula wannan ilimin ya ce wa alamatin, sai ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Ibnu Rajab shekararsa 649 rabuwansa da duniya, Allah maɗaukake masa rahama. Akwai littafinsa da ake cewa Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, shafi na 35, ya cewa amma ilmu taisir, ilmu taisir, ilimin gudanar taurari, ya ce fa'iza ta'allama minhu ma yahtaju ilai, idan mutum ya nemi wannan ilimi saboda yana da bukatarsa, lil ihtida'i, ko don tafiya a cikin teku, wa ma'rifatul qibla, ko don gane alqibla. Ta wannan ilimin taurarin ake gane alqibla. Mutum yana tafiya a cikin daji a zamanin da, amma zai iya ce maka ga alqibla nan, kuma in kai sallah daidai ne. Wa turuqu, ta inda za a gane hanyoyi, ya ce kana ja'izan indal jumhuri, akasarin malamai sun ce wannan ilimi ba laifi ba ne. Kuma al-Imam Bukhari akwai bayanin da ya kawo a Kitabu Bad'il Khalqi, yana babun nujum. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi, babun nujumi, babi akan taurari. Sai ya ɗauko maganar al-Imam Qatada bin Di'amata Sadusi, tabi'i ne, yana daga cikin ƙananan tabi'ai. Al-Imam Qatada yana daga cikin masu ilimin da ake ganin ba a yi irinsu ba a yau, saboda ƙarfin haddan da Allah Maɗaukaki ya bashi. Duk maganar da ta shiga ƙwaƙwalwarsa ta zauna, ba ta fita. Wato yana daga cikin malamai waɗanda a zamaninsu babu shakka abin mamaki ne a doron ƙasa. Yana cewa khalaqallahu hadhihi nujum li salasin, Allah ya halicci taurari saboda abubuwa guda uku. Zinatan lis-sama'i, na farko, abin da Alqur'ani ya gaya mana, taurari ado ne ga sama. Wannan ya taho cikin ayoyi daban-daban a cikin Alqur'ani. Taurari ado ne ga sararin samaniya, ado ne ga sararin samaniya, sannan suna taimakawa su rage duhun doron ƙasa. Saboda haka yasa idan kana tafiya, ko da ba wata, hasken taurari yana iya nuna maka ga inda hanya take. Inda babu taurarin, Duhu ne zaka gan shi duk ba inda zaka ga hanya. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka taurarin suka zama kwalliya, ado ga sararin samaniya. Na biyu, rujuman lishayatin. Taurari Allah ya aje su ne saboda jifan aljanu, shedanun aljanu. Sannan na uku, alamatin yuhtada biha. Allah ya aje taurari ne a matsayin alamomi wanda ɗan adam zai yi amfani da su kuma ya samu sauƙin rayuwa a doron ƙasa. Saboda ta dalilin taurarin za ka iya gane hanyar da kake tafiya a cikin teku. Wato kaga kenan duk abin da Allah ya halitta daga taurari zuwa ga rana da wata, duk Allah ya yi su ne saboda jin daɗin ɗan adam a doron ƙasa. Allah ka samu iya godiya gare ka. Ya yi magana mai tsawo, magana mai tasiri, magana wanda babu shakka akwai albarka a cikinta, nan da ya yi nasiha yana cewa duk mutumin da ya ɗauki taurari a matsayin saɓanin abubuwa guda uku ɗin nan, to babu shakka yana neman halaka kansa. Ya zo ta bayanin Ibn Hajar, ya kawo magana shi a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 3, shafi na 142. Magana tana da saura, amma kuma lokaci yayi, saboda haka za mu dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.